بسم الله الرحمن الرحيم. ولما وقع عليهم الرجز قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجز لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجز إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحابته السادات الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan gabatar da gaisuwar musulunci, insha Allah tabaraka wa ta'ala, kamar yadda aka saba kowane yammacin wannan wata mai albarka muka haɗu wannan masallaci Masjidu Sahaba wanda ke hilin Mariya a cikin garin birnin Kabi, hedikwatar jihar Kebbi, Najeriya, domin mu yi bitan Alkur'ani mai girma a tsakaninmu. Yau ma wannan yammacin na 8 ga wata na Ramadana, shekarar musulunci tun daga hijiran ma'aiki daga Makka zuwa Madina zuwa yau shekara 1444, wanda ya muwafaka da 30 ga watan 3 miladiya 2023. Insha Allah za mu yi dashen karatunmu na yau akan na jiya. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana jagora kuma ya taimake mu. Mun yi karatu a Suratul A'rafi, inda Allah yake ba mu kisar Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da Fir'auna da mabiya na Kibdawa. Allah ya ce an jarrabe su da wahalhalu saboda su kaskantar da kai. Allah ya ce to lokacin da aka kuranye musu waɗannan musibun zuwa ga wani lokacin da suka kai gare shi, izahum yankusuna, sai ga sun walwale alƙawalin da suka yi na biyayya ga Allah da Annabi Musa. Shine Allah ya ce fantaqamna minhum, sai muka yi azabar ramuwa gare su, fa garaqnahum fil yami, muka nutsar da su cikin kogin Nil. Allah shi adda abinai, yana dama yayi wanda ya so da abinai, amma duk da haka nan baya zalunta bayi. Sai ya ce wannan nutsarwar da aka yi musu bi annahum kazzabu bi ayati, saboda sun karyata ayoyinmu da muka aiko. Wa kanu anha ghafilina, sun zama marabkana, la yubaluna biha, marabkana ne, ba su ma damuwa da ayoyin. Abinda take karantarwa ba ruwansu, abinda take hani ba ruwansu, abinda take umarni ba ruwansu. Sai ya zama sanadiya Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya jarrabe su da halaka ta duniya wadda za ta jona su da ta lahira. Kawo kissa ga tsoratarwa ne ga waɗanda an raye. Ba annabi ya rayu cikinsu yana da'awa, amma saboda ba su karɓa da'awar ba, duk hikimar da ya musu ba ta yi ba, sai ya zama sanadiyar halaka. In ana iya halakar da Gibdawa saboda sabo, to Al'umma annabi ta cincinta sabo ya halakar da ita, saboda ita ta hi manzo mai daraja da littafi mai daraja da zamani mai daraja. Ita ta hi kowa cincinta da ta godiya ga Allah, ta yi mishi da'a, ta kame da hane haninsa. To yanzu mun ji an gama abin da ya shahi Fir'auna da Banu Isra'ila, ma'ana tamma alkawalin da Allah ya cika na taimakon annabawa da walakantar da kafirai. Yanzu nan ga karatun Qur'ani zai koma da mu kuma jarrabawa da aka samu tsakanin Annabi Musa, an halaka makiyansu, yanzu shi da yan uwa na Banu Isra'ila. Ya sun kai mu'amala, ya godiya su ga wannan ni'imar da Allah ya yi musu. Sun ga ayoyi, sun ga buwayar Allah, an kuɓutar da su daga mai cutar da su. Shine Allah ya ce wa aurasana alqaumal ladzina kanu.
وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها.
Na'am.
وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا.
Kuma
ودمرنا ما كان يصنع فرعون وقومه وما كانوا يعرشون.
Shine Allah ya ce wa aurasana alqauma allazina kanu yustad'afuna masharikal ardi. Muka gadar da mutanen nan da ake tozartawa, ake walakantar da su a cikin ƙasa, muka gadar da su masharikal ardi wa magaribaha, muka gadar da su gabacin ƙasar Misira wa magaribaha da yammacinta, ko kuma muka gadar da su Misira da yamma wa magaribaha da gabacin duniya, ita ce Sham. Suka wayi gari suka dilin din, suka gudanar da mu, suka mulkin Sham, suka mulkin Misira. Allati barakana fiha, wadda Allah ya albarka a cikinta. Ita Sham ce adda wanga title, ita ce ƙasar da Allah ya albarka gare ta, tana da ƙoramu da gulabe, tana da nau'ukan itace. To shine aka ce an gadar da su. Ai wa aurasana bani Isra'ila allazina kanu yustazalluna bil khidmati, ana walakantar da su da sa su lebaranci, aka gadar da su arda Shami, ƙasar Sham. Wa mallakanahum jami'a jihatiha wa nawahiha, kuma muka gadar da su dukkan sassanin ƙasar wannan Sham, gabas da yamma ɗinta. Allati barakana fiha, wadda muka yi albarka gare ta, bil khairati, da yawan arziki, wa kasarati simari, da yawan ƴaƴan itace. Allah ya ce daga wannan watan mat kalimatu rabbika alhusna, kaliman nan taka kyakkyawa sai ta cika ga gabanin Isra'ila. Ai tamma wa'adullahi sadiq, alƙawalin Allah na gaskiya sai kammala gare su, bit tamkini libani Isra'ila, ta hanyar tabbatar da su a cikin ƙasa da Misira da Sham. Wa nasrihi iyahum, alƙawalin da ya musu da taimakon su sai kammala ala aduhim, bisa ga makiyinsu. Qala Tabari, babban mai tafsirin nan, ya ce wa kalimatuhul husna, magana nan ta Allah kyakkyawa tana cikin Suratul Qasas, da Allah ya yi kisar inna Fir'auna, lalle Fir'auna ya kasance mai ɗaukaka kansa a cikin ƙasar Masar. Sai Allah ya ce wa nuridu an namunna ala allazina stud'ifu fil ardi wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarisina wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahzarun. To ya ce wannan alƙawalin nan da Allah ya ku Annabi Musa, an yi tun yana ɗan jariri, kahin jarintaka an yi faɗa da shi, da an ka haifai an yi faɗa da shi, da ya girma an yi faɗa da shi, amma duka Allah in ya tashi abu ba wanda ya gitta. Wanda ya shekara 40 yana yankan ɗiyan mutane a security, duk wanda mace da ta ɗauki cikin Banu Isra'ila tana da mai gadinta, an rubuta, an yi rijista, kullum sai a taho a duba, har shekara 40, saboda ɗaya ka a haihi ɗan da ke zama sanadiyar tahiyar mulkin Fir'auna. Ashe shi Allah in ya tashi ba mai hana shi. Ana nan ku sai su ƙibɗawa suka roƙi Fir'auna, mai gida, don Allah ka taimaka mana, yanzu ba mu da masu gadi, ba mu da masu gina muna kuza, ba mu da masu yi muna kaza, duk lebarori sun ƙare, kuma ɗiyanmu za mu dawo mu bautar su yanzu. Da Allah Kamar yanzu a kawo tura ƙasar ga su suka yi mana mulkin mallaka, a ce su ka jawo bature ka ce ya kwashe ma kwatami. Don Allah akwai kaskanci ko babu? Akwai kaskanci, saboda su maɗaukaka ne a duniya. To haka banu Isra'ila suke a wannan lokaci, yan gidan annabawa ne, da ganin su ba wai ɓoye suke ba, waje suke da kowa da irin kamanninsu. Amma kawai sai gashi an yi mahalki, an ce an ga wuta taso daga Kan'an, Falasɗin, ta yo Misira, tana tabalbala, ta canye duk kibdawa, amma ba ta ci banu Isra'ila ko guda ba. Fir'auna ya tara malamai ya ce Allah a duba mahalkin ganau. Wani dattijo daga cikin su ya ce mai ranka ya daɗe, yaro na za a haifa daga banu Isra'ila, kuma shi zai zama sanadiyar tahiyyar mulkinka. Ya ce to ba damuwa, za mu ɗauki mataki. Daga ran ne ya fara duk banu Isra'ila aka yi rijista ɗinsu, gidan kowa na ga takarda an yi rijista. Duk macen ta ɗauki ciki za a bi ta da tsaro har lokacin da ta haihu. Ta haihi ɗa namiji an yanki. Kuma haka aka ci kai shekara 40 ana yankan ɗiyan ga. Sai da suka cika 40 sai mutane suka da suka ce ranka yadda yanzu babu ya'ya maza cikin banu Isra'ila mai su hidima, muna roƙon alhorma don Allah ka rage muna mu samu masu yi muna didima. Sai ce to yanzu za mu raba shekaru, wagga shekara ta yanka, wagga shekara ta wanzarwa, saboda ku samu lebarori. Da Allah ya taho gwada kudurarsa sai an ka haihi Musa cikin shekarar da aka yanka. Shine Allah yake faɗa mana suratul Qasas cewa auhayna ila ummi Musa an ardihi fa iza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu minal mursalin. Allah da aka haihe shi sai Allah ya ce to sai muka yi wahayi zuwa gare ta. Wahayi ga maluma sun ka suka shiga suka ce ko dai wahamu ilhamin ko kuma mala'ika aka aika yi magana da ita, ko cusa mata ne an kai Allah yana iya cusa mata fahimta, ko kuma a'a mala'ika ne ya je da kai ne ya faɗa mata. Don mala'ika ya zo da aikin Allah ya faɗa ma mace ko wani bayani duka ba shi kasa ya zama ba annabi ba, ko ba haka ba? Don haka sai aka ce aka yi mata ga yadda zaki da ɗan nan, samu ɗan akwati ki sa shi, ki sa marmar ki lillike ko ina, ki jefa shi cikin gulbi, kuma ki sani inna radduhu ilayki, mu fa masu mai dan muki shine, wa ja'iluhu minal mursalina, kuma za mu sanya miki shi in mun mai dan miki ya zama cikin manzanni Allah. Tsohuwa kawai ta tashi zuwa bi abin kahinta basakkare, ya yi mata ɗan akwatinta mai kyau, ta amso ta taho gida, ta kaɗa yaro ciki, ta samu yan abubuwan su na dubara irin na zamani su ta lillike duk inda ruwa ka shiga cikin ɗan akwati, ta laƙe cikin hijabinta, sai bakin gulbi sai ta duka ta sake shi ga ruwa. Kai ruwa da ka ɗauki akwati sai gidan Fir'auna. La ilaha illallah. Wai Allah sun ya kai gwada ma Fir'auna bai isa ba. Ya san an haihai shekarar da aka yanka, kuma ba a samu yanka ne ba, kuma sai ya ɗauko shi ya kawo mai gida ne. Wannan da kaka tsoro gashi nan. An kai muhawara, an kai muhawara, mata ta ita ce haba mai gida, la taqatuluhu asa an yanfa ana aw nattakhizahu waladan. Tace don Allah ran kai da kaku kasai, ai kai ka hai karhin jariri, mi a jariri a matsayinka, kaku kasai ya yi amfani mu. Yace a'a ya amfani ki dai, ni kan bai amfani. Kuma gaskiya ta yi. Aw nattakhizahu waladan, ko mu yi ɗanka hankaka da shi, ba mu haifai ba amma mu mai sai ɗanmu. Allah ya ce wahum la yash'uruna annahu Musa allazi yakunu sababan li zihabi mulkihi. Ba su san Musa nan da zai zama sanadiyar ta mulkin sa ba. Sai an kare na gidan nan, an kai tare ne, an kai tare ne, yana nan wata rana ya fara rarrahe, ya hau kawahun Fir'auna, sai ya kama geme ne ya fisga. Ya ji Fir'auna ya ji gemin ga ya yaron ga ba yaro na ba, wallahi yau sai na kashe. Ya ce wallahi sai na kashe. Ta ce haba ya haba mai gida, ni ai yaro, jarraba shi, ka jarraba shi ka gani, kana gane yaro na. Ya ni ka jarraba shi? Ta ce ɗauko zinari da garwashin wuta ka sa cikin tangaran guda biyu, ka aje guda nan, ka aje guda nan, ka sakai ka gani, kana gane yaro. Haka ko an kai. Sai an ka aje tangaran na wuta nan, tangaran na zinari nan. Musa da ka ta hiskai hari na zinari, sai aka sa mala'ika Jibril ya kwaɓe hannu ne tura shi ga wancan na garoshi, sai ya ɗauka yaro na, sai baki ya ƙone.
Kaga ƙunar gaba ta yi zama alkhairi ba ga ɗaukar zinarin can. To haka Allah kai wani lokaci wata kariya taka rahama ce wallahi. Wani hasara naka wallahi rahama ce Allah yake nuhin ka da shi. Wani kwancin da za ka yi wallahi ba ƙiyayya ba ce, ɗayan biyu. Allah yana son ya tausaya maka, ya kankare maka zunubanka, ya baka ladar da sallar ka bata baka. Kuma wani lokaci wata hasara sai ta zama sanadiyar ka samu arzikin da da baka da shi. Shikenan an ka kwabe hannu ya ci garwashi sai ya ɗora abin ga guriya guriyan magana. Ya tashi har ya girma. Wannan shine ta ce ka gani ranka yanzu in ba yaro na ba yana ɗauka wuta. Ya ce ana gane lalle yaro na. Sa shi an kai walla mala'ika an ka ce jaye hannu ne mai sai ga wancan. Ina fatan an gane idza arada Allahu qadiyatan tahayya as-sabab. To wannan yaron fa shina ya girma har shekara 30 gidan Fir'auna, dawaki ne yaka hawa, abinci ne yaka ci, riga kuma shi na aka tsoro. Sai dai shekara 30 wata kadiya ta faru tsakanin da wani dangin Fir'auna ya kashe shi, sai ya hijira ya gudu ya koma Madayan. Madayan ɗina sai dai shekara 10, haɗa 10 da 30 nawa kenan? Sai da cika shekara 40 Allah ya aiko shi yana ba annabi. Shi na yake ce mai izhaba ila fir'auna innahu daga. Je ku gaya ma Fir'auna ba Allah ba ne, yayi ɗagawa cewa shi bai san mutanen Masar suna da wani Allah babban da shi, ya ƙetare iyakar Allah. Faqul hallaka ila an tazakka, ka ce mai ko kana so in shiryar da kai ka tsarkaka daga bari wancan laihi, wa ahadiyaka in shiryar da kai ila rabbika fataka sha, ka ji tsoron Allah. Allah ya ce fa arahul ayatal kubra, Musa ya gwada mai aya babba, sandan nan mai zama macijiya da hannun nan da mai walƙiya, amma fa kazzaba wa asa, sai ya ƙaryata Annabi Musa da Allah da ya aiko shi, wa asa ya saba. To wannan shine jalau gamar da muka yi. Yanzu sai an kawo zangon da an yi jaya shekaru aru aru har an kai inda an jarrabe su da wahalhalu daban. Yau an kashe Fir'auna cikin gulbin Nil. Shi na Allah ya haɗa mana mun gadar da ƙasa ga mutanen nan da aka raunanawa, mun gadar da su masharikal ardi, gabashin ƙasa ita ce Sham, wa magaribaha, da yammacinta ita ce Misira, allati barakana fiha, waton Sham ɗin nan da muka yi albarka gare ta. Allah ya ce wata mat kalimatu rabbikal husna, kalimar ka kyakkyawa ta cika ga banu Isra'ila bima sabaru, saboda hankurin da sun kai. Mai hankuri yakan dafa dutse, haka ne? Haka Bahaushe ya ce in mai jin wuta ya daure. Sun yi hankuri, duk bala'i sun gani, amma kuma sai hankuri ya kai su. Wannan shi yasa aka gani imanin bawa bai cika ya zama ɗan aljanna sai ya zama mai hankuri. Wa alam annan nasara ma'almi ma'a sabari. Ka sani in kasuwanci kaka, in kana son ka ci nasara sai ka yi haƙuri. In aikin gwamnati kaka sai ka yi haƙuri. In minana kaka malancin addini kaka sai ka yi haƙuri. Ko minana na al'amarin duniya mutum yana so ya cimma wata nasara, hankuri ya kasa. Mace zama aure sai ta yi haƙuri, in ba ta yi haƙuri ba yanzu na ana iskota tana yawon gararan ba cikin gari saboda mutane shiya su gane ta a san ba ta da miji. Amma in ta yi haƙuri fa, ɗan takaicin ɗaya rana da ya same ta, in ta haɗe wannan takaicin sai ta yi zaman ta cikin ɗiyanta. Amma in ta kasa hankuri fa, sai ta yi ta gararan ba tana son ta biyo da yamma inda maza ka zama don a san da tana nan. Rashin hankuri ya kai ta ga matsala ko bai kai ta ba? Haka shi ma magidanci, ɗan matsala kaɗan in mace ta taka shi ko ɗana ya taka shi ya ce bai hankuri sai ya yi ɓanna. Don haka ƴan uwa, an taimaki banu Isra'ila bima sabaru. Allah ya ce wadda marna ma kana yasna'u fir'aunu, muka darka ke duk abin da Fir'aunu ya kasance yana aikatawa wa qaumuhu da mutanensa, wa ma kanu ya arishuna, da abin da suke sassarƙawa da sassaƙawa na nome-nome da jawo ƙoramu da sana'o'i daban-daban. Allah ya ce duk muka rusa shi, muka anshe shi daga hannun. Sai Allah ya ce a gaba, na'am.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم.
Na'am.
قالوا يا موسى اجعل لنا إلها كما لهم آلهة.
Na'am.
قال إنكم قوم تجهلون.
Ubangiji madaukakin sarki yake ba mu labari bayan darka ki Fir'auna an ba mutanen Misira ƙasa ta Sham da ta Misira. Allah ya ce wa jawazna bi bani Isra'ila al-bahra, ay abbarna bi bani Isra'ila Albahara, muka ƙetare wato Baharul Kulzum da Banu Isra'ila. Da muka ƙetare su da wannan gulbi, muka kai su ƙasar Sham. Da aka halaka Fir'auna, ba nan ranar na suka dawo Sham ba. Hitar da suka yi dama hijira ce suka yi zuwa mahajirul anbiya'i, mahijirta annabawa ita ce Sham. Sai suka je Sham suka zauna, aka ce amma za su dawo Misira su ci gaba da gyara abubuwan da suka lalace da abubuwan da aka abin nan aka tattala na dukiya ya dawo ƙarƙashinsu. To shine Allah maɗaukin sarki ya ce suna wajen tahiyan nan ta wannan hijira, yanzu aka gama halakar da maƙiyinsu, yanzu suka ƙetare gulbi. Shine Allah ya ce nan take sai an ka samu alamun butulci. Ɗan adam wallahi bai da arha, sai an yi hankuri kuma sai an yi ta da gyara. Ana ƙetare gulbi da su, sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce cikin haka wa tau ala qaumin, cikin tahiyan nan tasu zuwa Sham sai suka gitta akan wasu mutane ya akufuna ala asnamin lahum, suna lazimce gurin wasu gumaka nasu. Al-iqamatu shine al-ukufu, suna zaunannu wani guri da suka lazimta wasu gurin wasu gumaka nasu. Mi ke faruwa? Ay marru ala qaumin yulazimuna ala ibadati asnamin lahum, sun ka biya akan wasu mutane da ke lazimtar bauta wasu gumaka nasu. Nan take suka roƙi Annabi Musa, ƙalu suka ce ya Musa, ya ba annabin Allah Musa, iji Allah na ilaha, mu ma ka saman muna Allah kama lahum aliya, kamar yadda waɗanda suke da gumaka, mu ma don Allah a samu mana yan gumakan da muka laɓa gare su mu kusance su suka yi mu ga Allah. Wannan magana ta yi duk kudurar da Allah ya gwada musu, ya yi faɗa da masu bautar gumaka, suka yi jayayya da su, ya halaka masu bautar gumaka. Don Allah wanga bai isa ya zama izina ba. Amma ɗan adam, wasu masu yin addini ba bisa ga ilimi ba, abin gani hamasa ɗaya ce, ba mamaki da duk wata haraka ta tasa mai ta biɗa zama kansula ko ta biɗa zama abin nan minista ko ta wani abu, yanzu na kana gani ne wurin malamin cibu yana nema don Allah dan taimaka mai samu yan malaba ya hada da ta Allah. Haka ne? To ita ce ta faru. Shine suka ce da Allah ku taimaka mana Annabi Musa, mu samu Allah da muka laba gare shi irin nasu alloli. Wallahi Musa ya ji ciwon wannan magana saboda ya gane ashe ba a yi komi ba. Kun gane ko? To shine da suka faɗi wannan, sai Musa ya amsa cewa ƙala innakum qaumun tajhaluna, wallahi mutane ne waɗanda kuka jahilci Allah. Ai innakum qaumun tajhaluna azmatallahi, kun jahilci girman Allah. Wa ma yajibu an yunazzaha anhu, kuma kun jahilci abin da ya kamata a tsarkake Allah da shi, mina shariki na daga abokin tarayya, wa naziri da kini kama kenan. Ai ta'ajjaba min qawli Musa, ya yi mamaki ƙwarai game da maganar su, ala asari ma ra'au min al-ayatil uzma, bayan su suka hi kowa ganin dalilin Allah cikakkiyar kudura gare, amma kuma nan take sun biɗi a haɗa su da alloli waɗanda suka tawassuli da su. Yayi ma ya ce wal mu'jizatul kubra, sun ga mu'jiza babba, fa wasafahum bil jahlil mutlaqi, ya sifanta su da jahilci na kai tsaye, wa akadahu, ya ƙarfafa shi, li'annahu la jahal a'zamu mimma ra'a minhu, saboda babu jahilcin da ya jahilci abin da ya gani ga waɗanga Banu Isra'ila ranar, wala ashanau, babu jahilcin da ya yi shi aibi. Yace saboda mi? Saboda wanda mutumin da Allah ya taimaka ya rinjayar da shi cikin ƙasar da take babu ba mai iya motsi, har ƙasar Allah ma aka ce mata, aka rinjaye Allah na aka halaka shi da mataimaka ne da komi nashi. Yau shi ka dawa ya ce ai mai wani Allah ƙarami wanda yake riko irin ka ne da ka kaɗan samun Allah ya kaɗar ma in za kana kasuwa. Allah ka na masallaci daban da Allah ka na kasuwa daban, ai duk kuna sai dai Allah ya yahe muna. Ina fatar an gane. To shine Allah ya ce, Annabi Musa ya ce inna haula'i, ai ba ku sani ba ne.
إن هؤلاء متبر ما هم فيه وباطل ما كانوا يعملون.
Annabi Musa ya ce musu inna ha'ula'i, waɗanga da kuka gani, wallahi mutabarrun ma hum fihi, abin da suke akan shi na ibada bautar gumaka wallahi halakakke ne. Ai halikun mudammarun ma hum fihi, wannan halakakke ne kuma wanda za a darkake ne abin da suke a kansa.
Min addini, daga addini albadili wanda bata ce, wa huwa ibadatul asnami, shine bautar gumaka. Wa badilun, kuma batacce ne, ma kanu ya amaluna, duk aikin da kuka ga sun yi wurin nan da wata sadaka da wani menene, mudu hamallun bil kulliyati, duk lalata shi za a yi gaba ɗaya, li'annahum abadu man la yastahiqul ibadata, saboda sun bauta ma wanda bai cincinci a bauta mai ba. Kan haka duk abin da suka yi, wallahi tallahi lalatacce ne. Don haka ku yi haƙuri, kun yi wauta, kun yi jahilci, kuma ba haka ya kamata ku rama ma Allah ba. Kala sai ya ce yanzu a gairar lahi.
قال أغير الله أبغيكم إلها وهو فضلكم على العالمين.
Kala ya ce musu a gairar lahi a bagikun ilaha, yanzu jama'a don Allah wani Allah zan neman muku ya zama muku Allah, alhali shi Allah nan wa huwa faddalakum alal alamina, shi ya fifita ku akan talikan zamaninku. Duk zamaninku ko kun hi kowace al'umma daraja. Cikin ku aka yi ta annabawa, gidan kowa ba a yi ba annabi in ba cikin Banu Isra'ila ba. Duk kabilar duniya babu wadda aka yi ba annabi in ba Banu Isra'ila ba. Daga Annabi Ibrahima ba a sake wani ba annabin ba wanda ba tushen sa ɗan gidan nan na ba har zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi na ce wa faddalaku, ya fifita ku alal alamina kan talikai, annabta da sarauta duk kuna kai, kuma yanzu ku za ku dawo ku ce ai muku wani Allah wanda za ku dogara gare kuma bayan Allah. Haba jama'a. To shine Allah madaukakin sarki ya faɗa muna, mana ina bi dan muku wani abin bauta gairar lahi almustahiqi lil ibadati, wal halu anna Allah faddalakum ala ghairikum bin ni'amil jalila. Allah ya fifita ku da wasu ni'imomi madaukaka. Shine Allah ya gwada Annabi Musa da ya zargi waɗannan mutane kuma ya yi raddi. Haka shi a ka'idan malami cikin al'umma, kwarjinin wasu masu kuɗi cikinsu ko wasu masu mulki ko wasu masu daraja ko wasu masu taimaka ne bai halatta ya hana shi faɗi abin da a daidai ba. Ba zagin mutane ya kai ba, amma dai gyara ya kai. Malami bai zagin mutane, amma yana gyara. Don haka in aka ga malami yana zagin mutane, shi ma a yi mai nasiha, don ya sake layi, ya ɗan sake layi. Ba zagi aka yi ba, gyara aka yi. Wuri kaza da aka kabu kaza, kuma inda hali kakka bayyana sunan mutum, saboda wannan abin da ka zagaye da shi yanzu mutane su bale zamanin ga na dobin, mutane sun yi dobin. Allah ya sa wannan abin da ka zagaye ya je ya gyara ya tuba, wanda ya ji kasi ya sani, to ba a ambaton sunan mutum. Kuma ba zagi aka, amma ya halatta a yi gyara. Wanda baka da iko ko ku ka gane ko ka keɓanta da shi, nasiha ba ta gyara shi, amma in an yi mai barara bisa mimbari yana yiwa ya yi sloping ya dawo ya ƙasa ƙasa. To kana iya, amma ka yi ikifa'in suna, kakka ambaci sunan mutum. Wane fasiki ne, wane Allah ya la'ane shi, wa kakkai ba a so. Don haka in an ga malumma suna haka nan, kun san kowa ba ma'asumi ba ne yanzu, kowa ɗan tara ne, yana iya mutum ya yi albarka 15 ya ɗan kuskure guda. To shi kuma ka aikon demin nashi da wannan ɗan kuskuren guda, yana da alkhairora amma kuma yana da kurakurai. Allah shi ya fi mu da baki ɗaya. To shine Allah ya ce wa iz anjaynakum min ali fir'auna.
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب.
Na'am.
يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Ubangiji madaukakin sarki, Annabi Musa yana so ya kidaya ma Banu Isra'ila ni'imar da Allah ya musu. Ya ce ku tuno fa jama'a, Allah kuka ce ai muku wai wani Allah. Ba ku tunowa da shi Allah gana kuwa iz anjaynakum min ahli fir'auna, ba ku tunowa lokacin da aka tseratar da ku daga sharrin mutanen Fir'auna, yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mugunyar azaba babba. Kace mina na an mugunyar azaban da ce yuqattiluna abna'akum, sukan kakkashi ƴaƴanku mazaje, wa yastahayuna nisa'akum lil khidmati, sai su wanzar da ƴaƴanku mata, su ma ba wai don a aure su ba, kibda ba su auren su saboda ganin suka yi mugun iri ne, sai dai don a sa su wankin kwanna menene goyon ƴaƴa da sauransu, amma dai ba don wai ba kibɗe mutum ya auri ƴan Bani Isra'ila ba, a'a ba su yi, ba ɗauke su bakin komi ba. To shine ku tuna wannan abin, su yanka waɗanga mazaje su wanzar da mata lihidimatihinna, saboda yin hidima gare su. Allah ya ce, Annabi Musa ya ce musu fi zalikun, cikin wanga abin da Allah ya muku, bala'un, akwai wani jarraba, min rabbikum, daga Ubangijinku, azimun mai girma. Bala'un yana ɗaukar Jarrabawa ta girmamawa, yana ɗaukar ƙasƙantawa. Kamar yadda in ka koma Suratul Anbiya kana gani, wa nabluukum bi sharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Wa nabluukum, muna jarraba ku, bi sharri, da sharri wani lokaci, wahalhalu, matsaloli, wal khairi, kuma muna iya jarraba ku da alkhairi ya same ku don mu ga godiyar ku. Nan mun jarrabe ku da matsaloli don mu ga hankurin ku. Kuna nan bayin mu, kun yarda da muna da iko, mu kai ko ba ku yarda ba, ku yi ta bacin Buhari, ko ba haka ba? Allah zai kawo matsaloli, shin za a hankure ɗaya Allah ya kawo ko Buhari ya kawo? Nan kuma yana iya kawar da duk matsalolin ga yanzu in Allah ya kawo wani shugabanci, kila ya sa waɗannan wahalhalu na kashe-kashe, na taron hanyoyi, na komi, na ƙuntata ma mutane, duk sai su gushe. Buhari mutumin kirki, ya taimaka ma 'yan Najeriya da kuɗaɗe a yi ayyukan noma, ayyukan tsaro, amma saboda babu auditing, kowa an ka ba kuɗi ya ta ruwan Allah masu sanyi. Komi an ka baka na mukami, kuɗi in nawa na ka samu ka dafe su cikin asusun ka, ba wanda ka bincika ka ya an kai, ina kuɗin nan, ya kai da su, babu. Shi ya kawo matsalolin da kuka gani. Amma an yi ɓarin kuɗin da ba duk gwamnati ta yi ɓarin kuɗin da Buhari ya wa mutane ba. Amma ina suke? Ba a auditing. Shikenan duk wanda ya ɗauki abi ne za ka ga soja ɗai guda ya ɗauki ya koma bayan garin ku ya ɗibi hegi 15, ko in ce kilomita 15, duk ya kewaye su da gini. Mina na zai yi da su? Kuɗi na bai iya kai su banki, sun yi yawa, ya zai yi da su? Bari ya ba ƙasa su. Saboda da sun shiga banki yanzu ana gane cewa ya yi sata, ya gane aikin da aka bashi, assignment da aka bashi bai yi ba, ga kuɗi nan sun dawo banki. Don haka nan sai dole ya tafi biɗi wuri ya ita gine gine, ya ita gine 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 waɗanda la tujidi, ba su ko da fa'ida gare shi balle ƙasa baki ɗaya. To don haka nan shi na aka faɗi a nan, an tseratar da ku suna ɗanɗana muku azaba ta kashe ‘'ya'yanku maza da yanka, su ko ‘ya'ya mata da mai da su masu hidima, masu lebaranci, masu wankin kwanna, masu zuwa shuka haci, ma sauransu dai. Ba su da wata atakka, wani mai daraja bai aure su balle su ci arziki gida nai. Shine Allah ya ce wannan abin an jarrabe ku da fitina don a gani, kuma an kawar da fitina, an taimake ku da ƙasa mai daraja don a ga godiyarku. Shine Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Wannan bala'i ne babba da jarrabawa babba cikin wannan abin. An jarrabe ku da wahala, an jarrabe ku da samu. Wannan kuma mai girma. Sai Allah ya cira ta da mu yana cewa:
وواعدنا موسى 30 ليلة وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة.
Haka.
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين.
Ubangiji ya faɗa mana cewa wa wa'adana Musa 30 lailatan, muka yi wa Musa alkawali za ya zo munajati da mu. Musa ya wa banu Isra'ila alkawali cewa Allah ya ce in aka halakar da maƙiyinmu muka zama muka dilin ƙasa, Allah zai ba mu littafin da za mu yi maintaining ɗin rayuwarmu. Don haka ya yi mai alkawali, duk da yanzu abin aboki adamu ya halaka, zan je in ɗauki azumi, in keɓanta, in faranta, in keɓanta da azumi na kwana 30. In ni gama sai in je in munajati da Allah ya ba mu shari'ar da za mu rayu a kanta. Shine Allah yake faɗa nan, wa wa'adana Musa 30 lailatan, mun yi Musa alkawali kwana 30. Kwana 30 ɗin ga sai suka cika. Ai wa'adana Musa limunajatina ba'da mudi 30 lailatan, mu wa Musa alkawali za ya gana da mu bayan wucewa kwana 30. Wa akamalnaha bi ashari layalin, sai muka kammala su 40 da ƙarin kwana 10. Fatammatil manajatu ba'da 40 lailatan, sai ranar ganawa ta tabbata bayan kwana 40. Ƙala Zamakhshari, mai Kashafi ya ce, ruwiya anna Musa wa'ada bani Isra'ila huwa bi Misra. Yawa banu Isra'ila alkawali, kun san ba annabi bai faɗi abu sai in an bashi labari, sai Allah ya bashi labari. Ya yi musu bayanin cewa suna ƙasar Masar, in ahlaka Allahu aduwwahum atahum bi kitabin min indillahi fihi bayanu ma ya'tuna wa ma yazaruna. In Allah ya halakar da, Allah ya yi mai alƙawarin zai je ya miƙati, ya je ya gana da Allah tsawon kwanuka bai tare da su.
Wanda shine ake ce makalwa, mutum ya keɓanta ya zama ibada ɗai shi kai, bai da wani abin da ya kai saboda ya tsaftata duk wani ɗan zunubi da ya durmuye da shi, ya yi istighfari kuma ya nisanci wancan a aikaci ko a faɗi ko a kalle. Sai aka ce aka yi mai wannan abin. Sai cikin wannan abin da ya faru bayan an halakar da su, sai kuma Musa ya wannan tahiyar. Falamma halaka fir'aunu sa'ala Musa rabbahul kitaba. Lokacin da fir'aunu ya rasu ta hanyar halakawa, sai Musa ya tambayi alƙawalin da Allah ya mai ni littahi. Fa amarahu bi sawmi 30 yawman, sai Allah ya umarci Musa da ya azumin kwana 30, wa huwa shahru zulhijja, shine zulqa'da, shine azumin watan zulqa'da. Falamma atamma 30, lokacin da Annabi Musa ya cika 30, wata ya kare, ganawa ta taho, gobe za a tahiya, an kara hulufa fammihi, sai ya ji kai bai kamata, ya ji baki na yana dan bashi bashin jimawa yana azumi. Sai ya ga mai zuwa ganawa da Allah ka tahiya da warin baki yayi a hankali bai yi ba ko? To shine aka ce da ya ga hakan sai tasawwaka, sai ya yi asawaki ya goge baki ne saboda shirin zuwa fada ta Ubangijin sammai guda bakwai da kasai. Asawaki addini ne, amma ko yaushe ko ina sai inda aka yarda aka yi umarni da shi. Mu ga addinin mu an yi umarni da asawaki in ka tashi da kwana, an yi umarni da asawaki in za ka shiga kwana, an yi umarni da asawaki in kai arwalla. Ina fatar an gane. An yi umarni da asawaki in ka ci abinci. Duka waɗanga gurare ana son ka jaddada asawaki. Shi ko Musa na nan ga ba annabe na baya komi na da'a sai an ce ka yi. Kun gane bambanci? Sai dai ya gaggauta yin wannan asawaki saboda ya tsaftace baki ne, kai ya zo yana magana da Allah, Allah ya ji warin baki shi. Shi ne aka ce sai aka yi mai wahayi, fa'auhallahu ta'ala ilaihi, amma amilta amma alimta anna kulufa fammi sa'imi adyabu inda Allah min rihil miski. A Musa, baka sani bane hala wacce kai asawaki, halan baka san bashin bakin mai azumi ba a gurin Allah ya yi almiski daɗi, saboda bashi ne da ya zama sanadiyar sada'a ga Allah. Sha maka ciwon da an kai maka ga asawaki, shi yasa bakin ka in kai sheda sai tsohon abincin can sai ya hito da ɗan wari warin da zuwa a jima kaɗan bakin ka yayi bashi, ban cewa wari, amma dai zai yi bashi na iskan nan da ke hitowa daga cikin uwar tumbi ya biyo bakin ka, ɗan wannan rubabben abincin shi zai ɗauko maka wannan abin. Sai Allah ya ce halan baka sani ba, shi Allah baya son baya kyamar bashin bakin mai azumi. Ai bashin bakin mai azumi a gurin Allah ya hi warin almiski gurin Allah maɗaukakin sarki. Ya ce don haka kayi kuskure, ban sa ka baka yi abu. Kun ga Allah baya son ai mai zarangade, ka wuce ka yi abu don kaga yana da kyau, don kaga malam wane ya yi, sai in ka san Allah ya ce ai, ko kuma annabi Muhammadu ya ce ai. Mu zamanin yanzu ba Musa muka kallo ba, Isa muka kallo ba, muka kallo? Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Ko nasara da suka dubi Isa bisa ga kuskuren fahimta ne Allah ya jarrabe su da bata suka bi shi, ko su annabi Muhammadu Isa ya ce a biya. Ya ce ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqun lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Ya bani Isra'ila, ni bawan Allah ne, Allah ya bani littafin abin na Injila, kuma ina mai gaskata abin da a gare ni a taura gaskiya ce ta annabin Musa, kuma ina yi muku bishara nan bayana ni kuma. Kaga ya haɗa musu manzo ne, kuma ya haɗa musu Musa manzo ne. Ya ce kuma ina yi muku bishara bi rasulin, da wani manzo na nan tahi bayana, ya timin ba'd ismuhu Ahmada, sunan shi Ahmad. Shi yasa kaka ji mai waƙa yana cewa Muhammadu Ahmadu don yahi kowa, ko ba haka ba? Sunan shi ne mai abin ga littahi nan na abin da ya ce wa zul arshi muhammadun wa hadha muhammadun wa shakka lahu min ismihi li yujilla, mai ashafa wadda ta kawo sifofin halayen manzon Allah da ɗabi'unsa. Ya ce wa zul arshi muhammadun, abba abuci al'arshi mai girma Mahamudu ne, wa haza Muhammadu, wannan shi ko Muhammad ne, wa shakka lahu min ismihi, sai keto sunansa daga nashi, li yujillahu, domin ya girmama shi. Don haka nan Sai ya zama Allah baya so in bai ce, in ba shi ya ce kai ibada ba, kai komi kyawun ta bata da karbuwa a gurin Allah madaukakin sarki. To da yaga yayi haka nan sai ya ce mai ƙara wasu azumi 10, ƙara 10, kuma in ka tashi kakka kurkure bakinka, kawai ka taho min haka nan. Saboda Allah ya gwada abin da ibada ta saka na canjin yanayi, Allah bai kyamar wannan halayyar, yana ma son ka cikin wannan hali. Kamar mahajjaci ka gana ya yi jul jul, ya yi dawan dawan kahin a gama kwanukan Mina, ka gama mai honorable ko wani basarake, sai ka ga ya yi dawan dawan cikin talakawa. Haka Allah ka son ya gane, saboda wannan ya yi lokacin da ya cika tufahi. Yanzu na nan ga wanga kaskanci nawa Allah da'a ne, Allah yana son ya gane irin haka nan. An gane yan uwa? To shine Allah madaukakin sarki subhanahu shine ya ce aka umurce shi, wa huwa shahru zilqada, falamma atamma 30 ankara khulufa fammihi tagayyura rahiyati fatasawwaka fa awhallahu ilayhi amma alimta anna khulufa fami sa'imi adyabu min rihil miski fa amarahu ta'ala an yazida alaiha asharata ayyamin min zilhijja. Sai Allah ya umurce shi ya ƙara azumin kwana 10 ga watan Zulhijja. Sai Annabi Musa ya azumci Zulhijja kwana 10 ɗin nan na farko, an ka cika 40. Wa qala Musa, sai Musa ya ce li akhihi, yanzu ya gama azumi batun tahiya ne, sai ya ce mi akramakallahu? Eh?
وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح.
Na'am.
ولا تتبع سبيل المفسدين.
Sai Annabi Musa, wa qala Musa, Musa ya ce li akhihi, ga dan uwansa Annabi Haruna, wanda duk duniya babu wannan wanda ya taimaka ma dan uwa na irin taimakon da Annabi Musa ya wa Haruna, saboda shi ya roki Allah ya sa shi ba annabi. Komi dan uwan kai ma sai dai mota da gida, amma bai sa ka zama ba annabi. Don haka taimakon da Musa ya wa Haruna babu iri ne a duniya. To shi na ya ce ma dan uwansa, ukhlif li fi qaumi, da Allah ka zama khalifa na ga mutane na banu Isra'ila. Ai kun khalifati fihim fil ardi ila an arji'a, ka zama min khalifa majibanci ga al'amarin su har in dawo. Wa aslihi, ka gyara a halayen da suka muna da cikin su. Wala tattabi sabilal mufsidina, kada ka bi hanya waɗanda suke maɓannata daga cikin su. In suka yi jahilci suka yi kuskure, kar ka bi su akan wannan abin, ka gyara. Ai wa aslihi amrahum wala tasluk tariqal ladzina yufsiduna fil ardi, kada ka bi hanya waɗanda suke masu ɓanna a cikin ƙasa bi ma'asiyatim lillahi, ta inda suka saba ma Allah, kakka yarda da sabon nan. Malami bai tabbatar da sabo a cikin ƙasa, wannan laihi ne. Shine Allah ya faɗa mana cewa walamma ja'a Musa limiqatina.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال رب أرني أنظر إليك.
Na'am.
قال لن تراني.
Na'am.
ولكن انظر إلى الجبل فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Haka.
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
Kuma.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك.
Haka.
وأنا أول المؤمنين.
Ubangiji ya faɗa muna ba mu nan kuma manzon mu bayana aka ruwa aka yi mai wahayi iyar muna. Sai Annabi Musa aka ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ya bar mutane ne ya tafi zuwa wajen munajati da mu. Wa kallamahu rabbuhu, ubangijinsa yayi magana da shi. Ma'ana ya zo domin yayi wannan cikon alƙawali. Wa najahu rabbuhu wa kallamahu min gairi wasidatin, Ubangiji yayi magana da shi babu shamaki, ma'ana babu wasida, babu mai tarjama. A ce kamar wai Annabi Muhammadu mala'ika Jibrilu ke faɗa mai ya faɗa abin na Allah yake faɗa ma mala'ika Jibrilu, Allah ke faɗa ma sai ce faɗa ma Muhammadu na shi ya je yayi kaza. Shi Musa an ka same shi aka girmama shi, ba don ya yi Annabi Muhammadu ba. Ai Muhammadu ya zo inda bai zo ba, ko ya zo gurin al'arshi mai girma wurin Ubangiji. Ashe duk darajar da aka ba wani annabi bai darajar Annabi Muhammadu ba. An ba Annabi Dawuda iska, ga kuna al'umma Annabi Muhammadu an ba ku iska wanda ya na Annabi Dawuda zama hikima da sauri, ko ba a ba ku ba? Guduwa shaharun wa rawahu shaharun, in ta yi sako za ta ci tahiyar wata ɗaya, ta yawar da za ka yi wata ɗaya. Ku an ba ku wanda cikin minti 40 za ta yi tahiyar da za ku kai ku yi wata biyu ba ku canye wannan hilin ba. Don haka duk hikimar da aka ba wani annabi an tara mu na irin ta ga annabta annabinmu, ko ya gani da idonsa ko kuma al'umma ta sun gani lokacin da kahin tashin kiyama ai musu wata mu'jiza cikin aiki Annabi Muhammadu wanda wani annabi bai samu irin wannan abin ba. Shi na nuna ga aka ce Ubangiji yayi magana da shi. Qala Da yayi magana da shi, ya ji daɗin maganan nan. Ƙurɗubi ya ce bai da ya ji daɗin magana, ƙala ya ce rabbi arini anzuru ilaika. Ya ce Allah, gaskiya ina son a ƙara min wata falala, don Allah a taimaka mini. Wani mutum na an kai ƙara, an ka ce bashi za a ɗarme shi, alƙali na biɗa ta yi. Sai to ya ce ranka ya daɗe, gani ni na an kai bayani. Ya ce don Allah ranka ya daɗe a tausaya mini, wallahi ban da gabas ban da yamma. Ya ce to shikenan, ta ina biya ma bashi. Ya ce to ranka ya daɗe, kuna cin abinci? Wallahi na ɗan yi buƙata abinci ne. Ya ce kuɗi ba mai an kaɗi bai ci ranka ya daɗe, wallahi kuɗi na na mota waɗanda ɗaya na da ni taho da su. An ka bashi, ci ranka ya daɗe, babu ɗan wuya guda na a taimaka mini don Allah na riga na aka yi shi ƙasa gaba, wai wani wuri na ba. Kan gane ko? To shine Annabi Musa yawa Allah da ya ga magana ta Allah za daɗi irin bai taɓa jin magana mai daɗi ba irin ta. Sai ce Allah, da Allah ɗan ƙara taimaka mini, da Allah ina so in ɗan gane ka ra'ayal aini. Ni Allah ya ce mai in Musa, Allah ya ce mai lantara ni Musa baka iya gani na, wallahi ba ta yi wa gare ka Musa an ka gane ni nan duniya kam. Da faɗa mai ya ce a'a baka gani na, walakin zur, amma don kada kaga kama hana maka ɗaina ni ruwa, kuma al'ada Allah ba marowaci ba ne. Sai ya ce amma saboda kaka ga kama hana ka ni, gangan jikinka bai iya ɗaukar rigimar gani na. Ya ce unzur ilal jabal, kwahe ɗan dutsen can jabalu ɗuri sina, kwahe shi da kallo ka gani. Fa in istaqarra makanahu, in kan ya tabbata guri ne bai gushe ba, fa sawfa tarani, da sanu ka iya gani na. Ajabahu rabbuhu tadi a ru'yati fi dunya fa inna hadhihi albinyata albashariya, wannan dan gini na gangan jikin mutum, la daqata laha bi zalika, ba ta da iko akan gani Allah ubangijin talikai. To jama'a, yau muna da magana, waɗanga masu cewa sun ga Allah, wani na sun ka gani? La ilaha illallah. Yanzu gashi Allah ya ce ma Annabi Musa bai iya gani dai duniya. Yanzu in wani dottijo ya rawani kato ya rikita ba ya ce mana ya ga Allah, za mu yarda? Mi ka ce ma maganan nan tashi? Za mu ci yayi ƙarya. Allah shi yahe mai, Allah ya bashi ikon duba maganan nan ya gyara. Muridai ne da suka gaskata shi akan wannan, to su ma Allah ya ba su ikon gyarawa. An gane yan uwa? To shine Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala, ko lokaci yayi? To na'am. To shine ya abin nan ya faɗa mai, ya ce to in kan duci ya tabbata wurin nan ka iya gani na. To shikenan ana haka sai Allah madaukakin sarki ya yi mi a karmakallahu. Falamma tajalla lil jabal, lokacin da Allah ya bayyana wani abu na haskensa ga wannan dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutse ya nike. Wa karra Musa, girgima da ta samu ga dutse kama a sa nakiya a halbi kankara ta yi irin bamin ta tarwace, in baka tara ba rigimar kankara za ta sa kai ma ka faɗi ka some. Sai rigimar ta samu dutse, hasken Allah ne aka saka mai hitila, hasken Allah aka saka mai ɗan abu kaɗan, sai kawai aka ga ya tarwace gaba ɗaya ya shige cikin ƙasa. Musa da ya ga wannan waƙar da sa'ikan, sai ya faɗi yana somamme, babu rayuwa. Ai falamma zahara min nurillahi qadara nisfi an mulatin, gwargwadon abin da bai wuce dan wannan yatsa ba. In dakkal jabalu, sai dutsen nan gaba ɗaya ya nike, wata fattatat, kuma sai ya wawwace gaba ɗaya. Wasa kada Musa mugushiyan alaihi, sai Musa ya faɗi yana somamme, min hauli ma ra'a, saboda hirgita abin da ya gani ranan. Qala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas ya ce ma tajalla minhu subhanahu lil jabali illa qadara al hinsari, babu abin da ya bayyana ga Allah ga wannan dutsen na hasken Allah sai kamar ya yatsa ga waganan dan yatsa ga dan haske kaɗan nan ne aka nuna ma, aka fuskantar zuwa ga duci, amma kuma sai gashi ya nike. Duci wa ƙarfi gare kowa ya san ƙarfin mutum ba irin na duci na ba. Sai ga duci ya nike gaba ɗai, ya shige cikin ƙasa gaba ɗai, ko gani ne ba wuri ya zan rame. Da Allah wannan jikin ɗada yana iya wannan ganin? Ba iyawa. Ai ganin rigima ɗaya sa shi ya faɗi ya some. To shine aka ce fasarat turaban, duci ya zama turbaya. Wa karra Musa mukushiya alai, Musa ya faɗi yana somamme. Wa fil hadisi fasakal jabal, ya zo a cikin wani aka ce ducin shigewa ne ya gaba ɗaya cikin ƙasa ya ɓace. Falamma afaqa, sai Allah bayan Musa ya some, sai Allah ya bashi ya mai da rayuwa ta, sai ya tashi. Ƙala, yana tashi sai ce subhanaka, Allah tsarki ya tabbatar maka, tubtu ilaika, Allah ina tuba, wa ana awwalul mu'minina, ina farkon mu'mini ya Ubangiji. Ai falamma sahha min gashiyatihi qala tanzihan laka ya rabbi, Allah tsarki ya tabbatar maka, wa tabri'atan, na baranta ga ace na bide ka ga abin da bai halatta in bida gare ka ba.
Kuma na barrantar da kai an yara ka ahadun fid duniya, na ɗauki kalla ka na yi imani ba wani mahalukin da ke iya ganin ka a nan duniya. Kuma na tuba ilaika min su'ali ru'yataka, akan abin da ni maka na laihin roƙon ganin ka fi duniya nan duniya. Wa ana awwalul mu'minina bi azmatika wa jalalika, ni a farko wanda suka yi imani da bunƙasa ka da ɗaukaka ya Ubangiji. Kun ga yayi tawali ko bai yi ba? Haka aka so in aka razana mutum ya razana, ba a razana mutum ya ƙara hinjirewa ba. Sai Allah ya ce a gaba, ba ka karanta mana ayar ga mu ji abin da ta ce. Qala ya Musa.
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي.
Kuma
فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Na'am, to wannan guri yana buƙatar mu dasa aya nan, gobe mu tashi daga nan. Yanzu mun ji magana Musa ya dawo cikin hayyacinsa, ya tuba ma Allah, ya yi tawali'u, Ubangiji ya mai dan mai magana. Don haka Allah ya kai mu gobe sai mu dora daga inda muka tsaya. Abin da muka karanto daidai Allah shi amfane mu da shi. Abin da a cikin wa'azi cikin wannan kisa Allah shi amfane mu da ita, tarazan da zukatan mu zan mutanen kirki. Allah shi gafarta mu da zunuban mu, ya karɓa mu da ayyukansu, ya karɓa.
Sai wannan yake cewa, to kamar yadda ya rubuta, amma dai assalamu alaikum malam, da Allah yana son cikakken bayani game da jima'i da matar ka ta sunna a cikin azumi
Alaikum assalam. In cikin dare azumi ne, bayan rana ta faɗi zuwa alfijiri ya keto, ya halatta. In ko da rana ne, daga ketowar alfijiri zuwa faɗuwar rana, shi kuma wannan haram ne, keta alfarma Allah ne babba, yaƙi ne aka kulla da Allah a gwada mai bai isa ba. Ba mamaki shi ma ya gwada ma ya isa, wanda ya gwada ma Fir'auna ya isa. Don haka wannan saduwar a rana da ketowa alfijiri zuwa magariba takakka ne, takara ne ga Allah maɗaukin sarki. Amma a cikin dare halaliya ne, saboda Allah ya ce uhilla lakum lailatas siyamir rafasu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. A cikin dare ya halatta, amma da wuri har da shi an hana, don a saba ma mutane a yi shokin nasu ga azumi har su saba da shi ciki da bai. Sai aka ce ba a yi da daddare, ba a yi da rana. Sai da an haga sun kamu ka'in da na'in, sai dai Allah ya ce ya sauke musu azumin dare. Yanzu shikenan in suka yi azumi rana ta faɗi su ci abinci su sadu da iyalinsu har alfijiri ya keto, daga nan kuma a kame. Wallahu ta'ala a ala wa a'lamu. Na malam.
Sai yake cewa kuma malam, da Allah me hukuncin wanda yana azumi amma baya sallah, ko ya ce baya cika sallah?
To wanda ka azumi bai sallah ba, azumi ne Allah bai so ne, saboda kafiri ne. Wannan an ruwaito hadisi cikin Sahihul Bukhari, manzo Allah ya ce al-ahadu allazi bainana wa bainahum salat wa man taraka salata faqad kafara. Abinda bambancin mu da kafirai sallah, duk wanda ya bar ta yayi ridda, ko dan gidan liman naku ya bar musulunci, don haka sai ya dawo ga musulunci. Azumi ne kamun baki na yi, amma ba azumin musulunci ba. Mai musulunci baya rabuwa da sallah. Duk mutumin da sallah ta buwa ya bai iya azumi, ko azumin nan ya ɗayi shi ne bayyane amma bai yi na ƙwarai ba. Don haka Allah ya ba waɗanga matasa masu albarka da waɗanga ƴan uwa masu albarka su kame su daina irin wannan azumin, a yi azumi ba a sallah. Allah ya ba su ikon gyarawa. Sallah ba ta da wuya, minti 5 ya ishe ka sallah, ka tai kai sha'aninka da sahi zuwa ƙarhe 1 wajen awa 8 kana sha'aninka. Mi Allah yi kuma yin ka an kai, kuma kana da buƙata ga Ubangijinka. Har da gayu da mashaya duk suna da buƙata. Kana jin suna jin Allah ka taimake mu. To har duk da kuna roƙo Allah ya taimake ku, to ai ya kamata kuma ku rinka taimakawa ku abin da Allah ya sa ku. Don haka a gyara, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Na'am.
Sai wannan shi ma yake cewa assalamu alaikum, duka dai tambayar ne akan jima'i da rana da iyali.
Na'am. Wallahi baya da sauƙi ko kaɗan. Ga dai butulce ma Allah, ga kafara azumi 60 ko ciyar da miskini 60 ko yanta ba ya babu ita yanzu. Kaga yanzu abin da ya rage kafara in ba a yi ta ba kuma akwai ja tsakaninka da Allah ranar tashi alkiyama. Na san kowa bai yarda ya yi jayayya da Allah har a zo kiyama ya ce, na san duk mai hankali ba zai yarda da hakan ba. Don haka yan uwana a gyara, a tuban ma Allah, a ci gaba da ibada, ibada alkhairi gare ta. Aiwa, aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'ina. Alazimci waɗannan ibadoji, Allah ya taimake mu da yin su. Na'am.
Wannan za mu tsaya saboda
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, mun taru nan don mu samu lada saboda karatun Alqur'ani, muna azumi kuma mu samu ilimi. Allah ka gaskata mu da gurace guracen gana mu. Allah ka ba mu ilimi mai amfani da zai bambance mu tsakanin halayenmu na gari da waɗanda batattu. Allah ka shiryar da zukatanmu, ka shiryar da zuriya mu, ka shiryar da magabatanmu, ka shiryar da malumanmu, ka shiryar da jagororinmu ya Ubangiji. Allah ka gyara mana halayyar ƙasarmu. Allah ka gyara mana halayyar jihar mu ya Ubangijin talikai. Allah ka gyara mana halayyar garuruwanmu. Ubangiji madaukakin sarki, muna da mutanen da ke taimako cikin Ramadana, ga masu ɗauka wannan wa'azi suna kai shi ga ƴan uwanmu ƙauyawa. Muna jin daɗin su saboda wasu ba su da damar su halarci wannan majalisi. Hillanin mu suna ta tarbo, suna buguwa su ce wallahi mun ji wa'azin ka kaza, ina jin daɗin wannan abin. Allah ya sa kama masu ƙoƙarin ɗaukar wannan abin su yaɗa shi da mafificin alkhairi. Allah ya ƙara daga darajar su cikin salihai, kuma Allah shi amfani ƴan uwanmu da ke ji waɗanda ba samu halarta ba. Allah ya sa ya zama alkhairi gare su duniya da lahira. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.